Kwankwaso mutum ne yana da quality da yawa. Kaga na ɗaya, mutum ne da ya in ya ce eh baya a'a, mutum ne mai gaskiya. Baya ba makaryaci ba ne, ba makaryaci ba ne Kwankwaso, baya da ƙarya. Sannan mutum ne shi ba shi da yaudara. Idan ya yadda zai yi abu zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To ita wannan ganawa ba wanda ya san hakikanin gaskiya mai ta kunsa, kuma su ma haka suka ce. Duk wanda yake faɗin maganganu yana faɗe ne kawai, waɗannan su faɗi nan, waɗannan su faɗi nan. An ce Tinubu ne ya kirawo shi, ya neme shi zuwa Paris su yi magana. An ce ya ce zai bashi minista, ko ministan ilimi ko ministan gona ko waye ko waye ko waye. An ce, an ce, an ce, an ce, amma hakikanin gaskiya ba wanda ya fito ya faɗi me suka tattauna. Amma dai muhimmin dai abu abin da za a fahimta a nan, ko me dai a ce gwamnati, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai ci ya nemi wani a wata jam'iyya, wannan yana nuna karan tsaiko na wannan wanda aka nema. Duk wanda aka neme shi, an neme shi ne ibada wata gudunmawa dan yana da ita. Don haka Kwankwaso quality ɗinsa ya ƙara fitowa, kuma girmansa ya ƙara fitowa. Yanzu a nan arewa ba mu da mutum ɗan siyasa gogagge irinsa, irin su Malam Aminu, Allah ya musu rasuwa, irin waɗanda suka goggoge, waɗanda aka san su da ƙarfi. Amma yanzu mutum Kwankwaso mutum ɗaya da zai kira an sa ya tara mutane, ya zo da sabuwar jam'iyya a Kano, irin jiha irin Kano, ta kafa gwamnati, ta ƙwace gwamnati a hannun masu ci, babu shakka wannan ya kai karan tsaiko. Kwankwaso mutum ne yana da quality da yawa. Kaga na ɗaya, mutum ne da ya in ya ce eh baya a'a, mutum ne mai gaskiya. Baya ba makaryaci ba ne, ba makaryaci ba ne Kwankwaso, baya da ƙarya. Sannan mutum ne shi ba shi da yaudara. Idan ya yadda zai yi abu zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba. Wannan kowa ya san Kwankwaso akan wannan. In zaka yi masa wani abu sai ka ce yana da waɗansu halaye daban, amma dai ƙarya ba maƙaryaci ba ne, yaudara ba mayaudari ba ne. In ba zai yi ba, ba zai yi abu ba, ba zai ce ba zai yi ba. Dan haka baya approval ta ƙarya, da approval ɗin da i a daidai take tafiya. Sannan kuma wato ya san mai sansa. Idan kana son sa ya sani, zai kuma riƙe ka, ba koyan masoyinsa. Wato ba zai dinga yi wa masoyinsa wani abu har sai ya guje shi ba. Wannan al'ada ce ta Kwankwaso, kowa ya san wannan a fili. To ita hula ce Abba tsaya da kafaka. A to wannan daga gani shiriri ta ce. Kuma me aka yi ma, yaushe aka yi gwamnatin da za a ce wani ya tsaya? Ina mutum zai tsaya? Ai mutum mai iyaye baya tsaya da kafarsa. Auren nan an tashi aka yi maka, ai kai aure ake maka, a baka mata, a baka gida, a riƙe ka, a riƙe matar, abincin nan ma a dinga baku. Sai daga baya tukunna ka murmure ka zama mutum, sannan ma za ka tsaya. Mutumin mai iyaye yanzu shi idan waɗansu ma, ai wannan masu tada neman hankali ne, masu tada zaune tsaye ne, wanda suke ganin wato sai an yi faɗa za su samu arziki daga Allah yake. Abba mutumin kirki ne, mun san shi yaron arziki ne, muna tare da shi a lokacin ni ina advisor, shi yana PA na gwamna, yana mutunta mutane, yana darajata mutane. Sannan mataimakinsa comrade, shi ma mutum ne mai mutunta mutane, mai darajata mutane. Na tabbata ba za su yi wani abu da za a ji su a rana da mai girma Kwankwaso ba. Kuma an yi ba a yi nasara ba. Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, da mai girma gwamnan jihar Kano Rimi, ai sun yi irin wannan. Rimi bai kai labari ba. Da Kwankwaso da Ganduje an yi irin wannan. Kwankwaso bai, Rimi, Ganduje bai kai labari ba. Duk inda aka samu wani shugaba, duk inda aka samu wani ya taso ya ce zai rigima da wanda ya yi maka wani abin kirki, to baka kai labari. Don haka mun tabbata wannan shiriri ta ce, ba za mu goyi bayan ta ba, kuma wannan magana babu ita, kuma duk wanda yake sa wannan hular za mu ɗauke shi mai tada fitina. A wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. An gwamnati ta faɗi ka ɗauki ma'aikata. In za ka ɗauki ma'aikata, za ka ɗauki su ne tun kana gwamnati. Shekara 8 aka yi ya, kuma kullum sai an yi ritaya a aiki, kullum sai an mutu. Wannan zai mutu, wannan zai ritaya, wannan zai mutu, wannan zai ritaya, wannan zai mutu, wannan zai ritaya. A kullum ba a san adadin mutanen ba. Bai yasa ba a ɗauka ba sai lokacin da gwamnati ta faɗi? Akwai wata sanarwa da mai gwamnati mai zuwa ta bayar, ta ce wata hukuma ko waɗansu masu banki ko waɗansu su yadda su ba gwamnati rance, in sun zo ba za su biya ba. Wannan watan ba a biya albashi da wuri ba, aka ce waccan magana ce ta hana a ba da bashi, dan sai sun ranto kuɗi Suke iya biyan albashi. To idan har sai ka ranta kuɗi zaka iya biyan albashi, dan me zaka ɗauki kuɗin sabon ma'aikata? Ba daidai ba ne wannan abin da aka yi, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba ni ne gwamna ba, amma mun san ba daidai ba ne a matsayin mu na dattijai, kuma abin da aka yi ba daidai ba ne.